Wannan daman da aka bani dama ce wanda ban yi zato ba, amma Allah cikin allantakarsa ya yarda yau. Ina ganin in ban yi kuskure ba, tunda nake a Zaria shekara 6 kenan, shigowa na nan Zaria City sau biyu kenan. Na farko shi ne fasto ne, shi ya kawo ne, muka je muka ziyarce wani professor, muka yi masa addu'a. Allah cikin allantakarsa ya samu warkarsa.
Nan da aka kawo.
Yau ita ce na biyu. Wannan shi ne abokin aiki na wanda muke aiki tare da ni, sai muke aiki tare. Zan ba shi lokaci shi ma ya gabatar da kansa. Ni ne mai suna Reverend Philemon Maji. Ina aiki ne da Ecclesia na Baptist Church Macedonia, Muciya, Zaria. Wanda ya san kasuwan Muciya, wannan cocin da take ta hannun dama mai jan kwano, to ni ne liman ɗin. Da yardan Allah mun zo ne domin gayyatar da aka yi mana. Buki ne mai kyau, buki ne na jin daɗi, buki ne kuma na farin ciki. In Allah ya yarda, akwai abin da Ubangijin Allah yake son mu gane. Domin haka, kafin mu ci gaba da tafiyan ko kuma magana, zan so shi wanda nake tare da shi zai gaya wa sunansa, sannan kuma zai buɗe mana filin da addu'a.
Jama'a, yana ce muku assalamu alaikum. Kamar yadda shi liman ya riga ya magana, muna cike da farin ciki ƙwarai ba tare da wasa ba ko miskalatin zarratin. A mu ‘yan uwa ne, saboda Allah subhanahu shi ya halicce mu. Na gode saboda ni ba bakon wurin nan ba ne. Yana da ‘yan uwa a unguwan Juma. Yana jin tun ina shekara 5 na zo na yi zama da wannan ‘yan uwan tamu. Allah kuma ya sa bayan wani lokaci na koma gun iyayena, na sake komawa gun wasu ‘yan uwanmu da suke Kano, musulmai ne, wanda a nan na yi kaso kusan mafi yawa ta rayuwata. Wato, ba na iya ba da tarihin rayuwata ban ambaci wannan gidan ba na musuluncin da na zauna. Ladani ne na masallaci, sunansa Alhaji Alhassan Gumel a Kano, yana da gida a Babban Gini. Ya riƙe ni ƙwarai da gaske da ya kamata kamar ɗansa. Na kuma ga kyawawan halaye na musulunci a rayuwar bawan Allah nan. Inda kowanne musulmi yana kamar Alhaji Alhassan Gumel, yana ganin da ba mu da matsala, saboda yana aiki da kyawawan ayyuka da kuma halaye wanda aka san musulunci da kuma musulmai da su. Saboda haka kasancewa ta a nan ba kamar a gida nake, na saki jiki kuma na gode da waɗanda suka yi mana wannan gayyata, da fatan Allah zai ƙara wannan danƙon zumunci. Allah kuma zai saka wa waɗanda suka shirya wannan taron da alheri da kuma albarka. Assalamu alaikum. Sunana Ishaku Francis Jatau. Na gode, ni ma pastor ne, ina aiki a ƙarƙashin shi Reverend kamar da ya gabatar da farko.
Allah ya sa albarka. Kai addu'a. Za mu yi addu'a.
Allah mai tsarki mai gaskiya, Allah subhanahu, Allah mai rahama, Allah gafurur rahimu, mai kowa mai kuma komai. Mun gode saboda tun fil azal ka shirya za a yi taro irin haka.
Ka kuma yadda mana a yi wannan taron saboda sunarka shi samu ɗaukaka. Muna roƙo, ya Allah, ka saka ma wayanda suka shirya wannan taron da albarkanka. Dukkan abin da za a kitsa wanda zai saba maka, ya Allah, ka nesanta mu da shi. Abin da zai sa kuma sunarka shi samu ɗaukaka, ka kusanta mu da shi. Bari al'ummar duniya na musulmi da kuma musulmi da Krista a samu fahimta da kuma haɗin kai. Mun gode saboda mun ba da gaskiya kai mai jin addu'a ne, ka kuma ji addu'an nan da muka yi. Albarkacin sunar Isa alaihi salamu. Amin.
Mun gode.
Amen.
Sai mu gaya wa jama'a su ɗan su a rage surutu.
Maganar su ne yake tasowa.
Kamar yadda na faɗa tun daga farko, shine dama na samu. Sau biyu kenan yan uwanmu suke kira na da mu yi wannan zumunci tare. Na farko shine mun je mun yi liyafar cin abinci tare. Na kuma gaya musu lokacin da ban zo Zaria ba irin tsoron da nake ji sa'an da aka ce yan uwanmu yan Shi'a. Hello? So, duk lokacin da muka ji an ambato wannan sunan, tsoro muke. Amma Allah cikin Allahntakarsa zan iya in zauna da su, mu kwanta tare, mu yi taɗi tare, mu yi komai na zumunci tare, domin na zo na fahimta cewa ba haka ba ne. Allah ya taimake mu. Zan yi jawabi a cikin Littafi Mai Tsarki wanda shike littafin na Bible. Za mu duba sanannen aya daga cikin littafin Matthew, da Hausa ana kiranta Mata, Sura 5. Za mu karanta aya 1, wato aya 9. Muka samu shi farko zai karanta mana.
Albarka ta tabbata ga mutum, Sura 9. Albarka ta tabbata ga masu kulla zumunci, domin za a ce da su ‘ya'yan Allah.
Mun gode. Albarka ta tabbata ga wayanda suke kulla zumunci, domin za a ce masu yayan wane ne? Yayan Allah. Za mu duba kalmomi guda uku a cikin wannan nasin da muka karanta. Na farko akwai albarka. Na biyu akwai zumunci. Na uku shine yayan Allah. Duk wanda Ubangijin Allah ya albarkace shi da ɗa, yana son ɗan nan ya zama ɗan mai albarka. Za ka ji jama'a suna ce, "Allah ya yi maka albarka. Allah ya sa ɗan nan ya zama ɗan mai albarka." Kowane mutum mai rai fatansa da burinsa ya zama ɗa mai albarka. Ba za a ce maka ka zama ɗan mai albarka ba sai an gan ka yi abu mai kyau. A duk lokacin da ka yi abu da ya faranta ma jama'a rai, za a ce Allah ya yi maka albarka. Ba a taɓa kalli albarka ba, sai dai mai gidan da yake riƙe da ita a cikin gidansa yana neman albarkar haihuwar dabbar nan. Nan ko a sai dabba in ka kawo ta a cikin gida, kana son ta hayayyafa ta zama maka abun albarka. Idan dabba zai zama albarka ga mutum, ai nan ko mutum da ya zama kamanin Allah da Allah ya sa ya yi shi a cikin kamaninsa, ya kamata ya zama mai albarka. Ya kamata mutumin nan ya zama mai albarka.
Dukkanmu da muke zama a nan yayan albarka ne. Idan ka yi ma mahaifinka ko kuma mahaifiyarka abu mara kyau, za a tsine ka. A duk lokacin da mahaifiyarka ko mahaifinka ya buɗe baki ya tsine ka, ka lalace. Shi yasa sau da dama akan gaya mana cewa mu yi ƙoƙari mu gama lafiya da su, domin akwai albarka a cikin bakunansu, akwai babban albarka a cikin bakunansu. Idan mutum da ya yi haife ka ya iya baka albarka, balantana Allah da ya halice ka, balantana Allah da ya halice ka. Ana son mu zama yaya masu albarka. Kowane mahaifi yana son yayansa su zama yaya albarka. Kowace mahaifiya tana son ta haifi yayanta, yayanta kuma su zama yayan albarka. Shi yasa maganar Allah ta ce masu albarka ne masu sada zumunta, gama za a ce da su yayan Allah. Na gode da mun wannan gangami da muka taru a wannan yammacin nan da mun samu fahimta. Wannan farko shi ne albarka. Na biye da shi ce menene? Sada zumunta. Sada zumunta. Idan babu zaman lafiya, ba za mu taru a nan ba. Yau ana kuka a Najeriya cewa babu zaman lafiya. Duk inda ka juye, kudu da arewa da gabas da yamma, babu zaman lafiya. Ai ba dabbobi ba ne suke rashin zaman lafiya, mutanen ne. Wayanda suka zama yan Najeriya su ne ba sa zauna lafiya. Kashe-kashe ta yi wa kasan yawa, makirci ta yi wa kasan yawa, munafinci ta yi wa kasan yawa. Duka wayannan abubuwa ba dabbobi ba ne suke yin su.